Shin menene abin da ba za ka taɓa mantawa da shi a rayuwarka ta duniya ba? Shin abin al'ajabi ne? Abin mamaki ne? Abin farin ciki ne ko akasin haka? Shin abin dariya ne ko abin da ya sa ka murtuke fuska ne? Kalli wannan shahararren shirin na abin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Kalli wannan shiri domin ƙara ilimi da kuma samun ingantaccen nishaɗi. Saurari wannan shiri, kalli wannan shiri, ka ga abin al'ajabi, ka kuma ji rayuwar wasu da abubuwan da suka faru da su waɗanda ba za su taɓa iya mantawa da su a rayuwa ta duniya ba. Abin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Shiri ne da zai rinƙa zuwa muku akai-akai.
Gaskiya akwai wani abu da ya taɓa bani mamaki, ya tsorata ni, ya bani tausayi. Akwai wata baiwar Allah da muka haɗu da ita. Farkon haɗuwar mu a kasuwa muka haɗu. Sai ya kasance tana da son mutane, ni ma kuma ina da fara'a ba laifi. Muka haɗu da ita har ta kai daga gaisuwa sai muka fara yin fira. An na gama siyan abin da zan siya, na ce ba za ki tafi gida ba ne? Ta ce min ita ba yanzu ba, akwai wanda take jira. Sai na ce mata to shi kenan, ko za ki bar namban ki? Sai ta bani namban ta. Abin mamaki shine wannan baiwar Allah tana ɗauke da wani abu muhimmi na ban tausayi wanda ni ban sani ba. Wata rana ina zaune a gida sai ta kira ni, sai ta ce min tana so ta zo gidanmu. Na mata kwatance, sai ko ga ta ta cikin ɗakin mu. Ta gaishe da mamana, muka zauna muka fara fira. Rana na farko, rana na biyu, a rana na uku take bani labarinta wanda ya girgiza ni. Na yi kuka, na tausaya a matsayinta na mace. Idan kuka ga yarinyar, ku da kanku kun san ta ansa mace. A yanda take faɗa min cewa marainiya ce, mahaifinta ya rasu. Tun mahaifiyarta tana da cikin ƙaninta mahaifinta ya rasu. Sai ya kasance ya bar su. Kuma gaskiyar magana ba masu hali ba ne. Bayan da mahaifiyarta ta haifi wannan ƙanin nata da shekara 6, sai mahaifiyar ta kwanta rashin lafiya. Ciwo yau ciwo gobe, ana sa ran samun sauƙi, kullum abin ƙaruwa yake. Abin tausayin shi ne duk abin da suka mallaka ta ƙare a kan wannan rashin lafiya na mahaifiyarta. So sai ya kasance yarinyar ta rasa inda za ta sa kanta saboda abin yana damunta. Ga ta nan kuma ita mace ce, ba ta da wani wanda zai ɗauki ragaman duka gidan. Sai ya kasance ta sa a ranta bari kawai ta fito duniya. So haɗuwan nan da muka da ita a kasuwa shine farkon shigowanta gurin. Take gaya min a ranar ta zo ne akan wani ya kira ta, kuma sun haɗu ne ta social media. Sai take gaya min gaskiya ita akan matsalar gidansu da matsalar mahaifiyarta ba abin da ba za ta yi ba. A sanda ta gaya min maganar nan, gaskiya tsakani da Allah na girgiza, saboda yadda na kalle ta, idan har ban ba da wata gudunmawa ba, na bar ta ta yi abin da take ganin kamar shi ne mafita ko matsala. Sai na nuna mata da cewa wannan shawarar nata gurguwar shawara ce, ba ta daidai ba. Saboda idan har ta ce ta kowane hali za ta samu abin da take so, gaba za ta yi da na sani. Sai ya kasance mun shaƙu da yarinyar nan, ina jawo ta duk sanda za ta fita in ce ta zo. Ta zo, mama na na son ganin ta. So in ta zo zan san yadda zan yi in hana ta fita. A haka a haka ina roƙon Allah duk sanda na sallah, Allah ya fitar da ita daga damuwar da take ciki, ya kawo mata ɗauki, ya kawo mana baki ɗaya. A cikin wannan lokaci da muke ciki, wata rana mun shirya za mu je gidan gwaggona, wato ƙanwar mahaifina kenan. Muna kan titi sai wani babban mutum ya tsaya da wata irin kinjimimiyar mota. Wallahi bawan Allah nan sai kawai ya ce don Allah in roƙe shi ta ba shi number ta. Na ji daɗi sosai. Na nuna farin ciki. Na ce ta ba shi number. Ta tsaya za ta yi jan aji, ni na ba shi number ta.
Allah da ikon shi, ashe wannan mutumi waraka ce a tare da mu gaba ɗaya. Ana cikin wannan hali, bawan Allah nan sai ya fuskanci kamar yarinyar tana da damuwa. Sai ya nuna ta yana so ya ji kaɗan daga tarihinta saboda yana so ya san wace ce ita. So fa ta fara bashi fa labarinta A to Z, abin da ya same ta. Bawan Allah nan yana da zuciya, ba kuɗin ba kawai. A cikin wannan lokaci da ake ciki, kafin ka ce menene, muna ta jin daɗin haɗuwarmu da wannan bawan Allah saboda duk abin da muke so ko ɗinki ma tare yake mana saboda ya gan mu tare. Gaskiya mun ji daɗi sosai. Babban ma abin farin cikin shi ne, kawai ranar da ina zaune sai ta kira ni cewa ina ina, na ce mata ina gida. To ga ni nan zuwa, sai ga ta. Ta ce maza maza in shirya mu tafi. A'a, ina ta tambayan ta menene menene, ta ce min sai na je na gani. Muka shirya muka tafi. Muna zuwa muka tsaya a wani ƙayataccen gida mai ban sha'awa. Na ce mata ina ne, ta ce mu je je. Muka shiga. Muna buɗe ƙofa, a'a, sai na ga mahaifiyanta. Sai murna ta kama ni, na rasa to nan ina ne. Ina tambayar ta, ta ce min a gidan da wane ne ya sai musu. Kai, ranar na ji daɗi, na ji farin ciki a cikin zuciyata. Wallahi kuma na san cewa Allah ne ya kuɓutar da ita sanadiyyar nan. Da wannan gurguwar shawarar da zuciyarta ta yanke mata, shi za ta bi. Gaskiya wannan labarin ba zan taɓa mantawa da shi ba.